بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
نعم، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu wannan majalisi da muke karanta ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna rana ta 22 ga wata na Ramadana, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, wanda ya zama daidai da 22 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, a inda za mu tashi akan a wannan magana ta Annabi Shu'aibu alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗin shi kuma yayi da mutanensa kamar yadda ya jera na sauran annabawan baya. Yake cewa wa arsalna, wannan wawun nan wawul adafi ce tun daga maganan da aka fara wala salam, tun daga nan ake ta adafi wa ila samud akahum saliha, ma'ana wa arsalna ila samud akahum saliha, wa ila adin akahum huda, wa arsalna kenan ila adin. To saboda haka wannan ma wa ila Madyana, wa arsalna ila Madyana, duk dai adafi ne akan wancan tun na farkon. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ila Madyana akahum shu'aiba, wa arsalna mun aiko ila Madyana zuwa garin Madyana akahum dan uwansu Shu'aiba mai suna Shu'aibu. Annabi Shu'aibu shine muka aiko musu. Shi Annabi Shu'aibu shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiransa khadibul anbiya'i, ma'ana khadibul anbiya'i, ma'ana a cikin annabawa duka babu wanda ya kyakkyawan munazara, wanda ya tsara magana irin tasa in ka je da yake da mutanensa. Ma'ana ka san mai huɗu ba ya iya jera magana daki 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 daki. To a cikin annabawa duka babu wanda aka faɗi yadda ya da mutanensa da irin magana na jawo hankali, ya ƙaumi kaza kaza kaza, ya me ya kaza, inni alaikum bi khairin wa inni akhafu alaikum. Duk wannan uslubi ne na huɗu ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Shu'aibu kadibul anbiya'i, ma'ana mai huduban annabawa. Saboda haka shi wannan Annabi Shu'aibu a shi ma a cikin kakanninsa akwai Madiyana. Wasu suka ce sunan garin ne Madiyana, amma wasu suka ce ko da sunan garin Madiyana ne kamar na Annabi Salihu alaihi salam, a ma'ana Samudu, da kuma a cikin kakansa akwai Samudu. To haka shi ma Madiyanan a cikin kakansa akwai mai suna Madiyana, shi ainihin Shu'aibu din. To amma garin da Allah ya aiko shi shine garin Madiyana. Duk da shi Annabi Shu'aibu alaihi salam, a malamai sun ce aiko shi garuruwa guda biyu ne, wasu malaman tafsirin, amma wasu sun tafi akan cewa garin ɗaya ne, saboda a nan Allah subhanahu wataala ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba, amma a wani wuri sai ka ji Allah subhanahu wataala cewa Kazzaba ashabul aikatal mursalin iz qala lahum Shu'aib, ma'ana mutanen aika wata babbar bishiya ce a wannan wurin, saboda haka sun karyata manzanni. Iz qala lahum Shu'aib, sai Allah bai ce iz qala lahum akuhum Shu'aib ba, sai aka ce zuwa yi wancan garin, a shi mutanen aika din zuwa yi kira a gurin su. Saboda haka sai suka ce aika daban, Madiyana ita kuma ainihin daban. Saboda haka wannan shine dai wanda malamai suka fi tafiya a kansa, amma akwai wanda suka ce Madiyana ita ce ainihin aika din. Saboda haka Allah ya ce ya aiko Annabi Shu'aibu zuwa ga ainihin, ya aiko zuwa garin Madiyana akhahum, dan uwansu mai suna Shu'aiban, Annabi Shu'aibu alaihi salam. Qala, ya ce musu, ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta wa Allah subhanahu wataala, ma'ana wahdahu, shi kadai, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Ubangiji kuma bayan shi wannan Allah din, saboda ku bauta mishi. To daga cikin manyan laifukan mutanen zamaninsa shine walatan usul mikyal wal mizan, kar ku tawaye ma'auni da ainihin mudu. Wannan suna daga cikin manyan laifukan ma'ana mutanen ainihin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Sannan kuma daga cikin laifukansu sukan iya zama kamar 'yan fashi akan hanya, su tsare duk mara ƙarfi su masu ƙwace ko su ainihin yi masa barazana wa rayuwarsa. To irin wannan abun duk yana daga cikin laifukansu, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi wasu ayoyi, wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja wadhkuru idh kuntum qalilan fakassarakum wanzuru kayfa kana aqibatu al-mufsidin wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru wa ta'akum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. A ma'ana kada ku zauna, wala taqudu bi kulli siratin, ku dinga zama akan hanya kuna ainihin mutane, ma'ana kaman kuna musu magana ta mai tsauri ta tada hankali, kuna musu ainihin mummunan alkawari, kuna tsarewa a bi hanyar Allah subhanahu wataala, kar ku aikata haka. To amma dai babban abin da suke aikatawa wanda ya muni shine ainihin tawaye ma'auni. A domin su mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam an ce su kuma tattalin arzikinsu abin da ya shafi harkar noma da kasuwa, ma'ana abinci kenan, suna da buhuna, suna da ma'aunai daban-daban. To wannan yana daga cikin harkar rayuwarsu kenan. To suna samu din, amma sai shaɗan ya zo ya ƙawata musu su dinga cutan mutane a wajen awo. Ma'ana yadda suke yi, irin yadda ake yi a ko da ke nan ma akwai masu irin wannan abun. A idan mutum ya kawo kayan su za a auna, in kwano 10 ya kawo, sai a ɗauko wani mudu da ake ce masa ko gogaji ne ko gogaji suke kiransa. Idan aka auna sai ga ya dawo kwano 9. Idan kuma wani ya zo saya bisan wannan hatsin, in za a auna masa sai a ɗauko wani kwano wai gizi-gizi, shi kuma ya auna sai ya zama kwano 11. Ina ganin haka da sunayen wannan kwanuka a gurin masu aure. To irin wannan duka ma'ana mutanen baya su mutanen Annabi Shu'aibu su ne ma'ana expert akan wannan abu. A mummunan laifi ne. Allah subhanahu wataala cewa waylul lil mutaffifin alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya ce wailun, a wailun ɗin nan wani kwari ne mai zafi a cikin wutar jahannama, ma'ana ba jahannaman kaɗai ma, wani sel ne mai muni a cikin jahannama. Allah ya ce to wailun lil mutaffifin, ga masu tawaye ma'ana mudu. Wal mutaffifin su ne waye? Alladhina idza talu ala nasi yastawfun, idan za su auna wa mutane, za su auna abun mutane, za su nemi a cika musu har ma ya wuce ainihin kima. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun, idan za su auna musu ko kuma na awon ainihin kwano-kwano ko awo na ainihin nauyi, sai ga suna ainihin tawayewa. Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim, wayannan ba sa zaton za a tashe su ranan ainihin mai girma, ranan tashin alkiyama, yau mai qumun nasu la rabbil alamin, ran da kowa da kowa zai tashi ya fuskanci rabbil alamin, ubangijin talikai. To don haka wannan shine babban laifin mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. To shine ke gaya musu wala tanqusul mikyal wal mizan, kada ku tawaye ma'auni mikyal Abun aunawa da kailu, ma'ana kwano-kwano ko buhu-buhu, duk abin da dai ake auna shi measurement na ma'ana mudu-mudu ko kwano ko buhu, ma'ana shi ake ce masa ma'ana alkailu, ko bokiti bokiti, duk dai abin da wani abu za a ɗauka a yi amfani wajen abin da zai cika shi a yi awo da shi, shi ake ce masa ma'ana alkailu. Haka mizan kuma abin da ake ɗora a auna nauyinsa shine sikeli, abin da ake auna gram gram nauyinsa shine ma'ana mizan. To a shi ma mizan ɗin akwai hikimar da suke yi a ɗaure shi ya zama da cewa baya gudu. In an ɗora maimakon ya ba da kakawa abunka, in an ɗora maimakon ya ba da kilo 1 sai ya gaza kaiwa kilo 1. Ko kuma in za a sayar maka misali ko mai nama ne, sai ya kunce wani wurin da in ya ɗora bai kai ya kai kilo 1 ba, amma sai ga ya ja kilo 1. To duka wannan ma'ana shine abin da ake nufi da tatfifi. Ala ayi halin shi addinin musulunci yana kula da mu'amala tsakanin juna. Shi abin da ya shafi saye da sayarwa tsakanin juna, malamai suka ce ainihin bulugu hajatika ala yadda akika bi ghairi harajin wala mudarratin. Kai wata buƙata kake nema a gurin dan uwanka ba tare da ka cutar da shi ba, bai tare da ya cutar da kai ba, ka mallaki wannan abun. To duk abin da ya shafi ma'ana cutarwa a ciki, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya algus baya tare da mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan sunansa algus ne. Ko kuma kawo mai kyau da mara kyau ka zo ka hada ainihin guri guda ɗaya. Wannan suna daga cikin duka albuyu'ul muharrama, ma'ana wannan hatsin mai kyau ne, ka kawo mara kyau ka cuɗanya kuma ka sai da shi a matsayin mai kyan ne. Saboda haka to wannan haramun ne, musulunci ya yi magana a kansa. Irin wannan irin su a tasarri ga suna albuyu'ul mamnu'a suna da yawa. Mutane kuma kowa sai ya yi wata hikimar da in a ɓangaren sa ne sai ya yadda zai cutar da mutane. A tasarri wani in zai sai dabbarsa sai ya ajiye ta, ba za a tatse ta ba kwana kusan 1, 2, 3, a bata kuma abin da zai tara hantsa. In an kai ta kasuwa sai a ga hantsa a cike, in mai saya ya zo saya sai ya ga ya ce ai dabba nan tana da nono, da haka ainihin sai ya saye ta. Idan ya saya ya je tatsa kwana 1, 2 sai ya ga ainihin a ashe ba abin da yake tsammani ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka yi masa wannan iya da ɗayan zaɓi guda biyu. In ya ga dama ya ainihin riƙe ta ya yi haƙuri, in ya ga dama ya dawo da ita da kwano ainihin na dabino sai a biya masa ma'ana da kuɗinsa. To duka wannan ma'ana cuta ne. Shi yasa da Allah ya maganan ainihin kasuwanci, illa an takuna tijaratun, sai ce an taradin minkum, a bisa yarjejeniyarku. Idan mutum yana sane da yardarsa haka ta faru ko ma menene ya saya, to wannan abu ne ainihin wanda yake wadihan. Amma in mutum ba da yardarsa ba ne, don ko akwai matsala a jikin abu ka zo sayarwa mutum, sai ka ce masa wannan abun ga matsalarsa ga matsalarsa, sai yadda ya saya, shikenan ciniki yayi an taradin. Amma idan ka lulluɓe wannan matsalan sai ya zama da cewa bai sani bai je ga wannan matsalan, to ma'ana wannan akwai cutarwa. Duk abin da mutum ya ci na wannan ma'ana ya ci haramu. Saboda haka to duka dai wannan ba wai yana magana akan ma'auni kawai ba, duk abin da ya shafi harkar kasuwa tsakanin ka dan uwanka, ka ƙoƙari ka tabbatar da cewa ba a samu cuta ko cutarwa ba tsakaninku. Saboda mutum ya da kayan kasuwa yana so ya ci halal, bai je sata ba, to sai ya zo kuma a wajen halal din, neman halal din nasan kuma ya zo ya fada haramu. Kaga wannan an yi biyu babu. Saboda haka to wannan shine abin da Allah yake wa'azi akai, Annabi Shu'aibu ma yake mutanen sa wa'azi. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tawaye ma'auni. Inni arakum bi khairin, ni fa ina ganin kuma kuna cikin alkhairi ne, ma'ana ni'matin tughnikum an tatfifi, kuna cikin ni'iman da za ta wadatar da ku ga barin wani tauye mudu. Ma'ana kuna da kuɗi, kuna da ma abin da wadatuwar da kun fi ƙarfin ku yi wannan abun, ba talauci ne yake sa ku yi wannan abun ba. To shi kuma dama irin wannan abun zaluncin wani lokacin shi wanda ake ganin mai ƙarfin shine ma za ka ga yafi ƙwarewa a wajen aikata wannan zalunci ne. Saboda haka hatta kai ga cewa yanzu misali a eriyoyinmu nan sai ga an ce manja kafin ka samu misali fiwa manja sai an bincika, ba abin da ba a sawa, ana sa gawa, ana sa garura, ana saka har koko an ce ana damawa a hada ainihin da manja. To duka wannan yasa daga cikin duk abin da Allah subhanahu wataala yake magana na wannan algus din. Saboda haka shi sa Annabi Shu'aibu yake cewa inni arakum bi khairin, ni ina ganin ma kuna cikin alkhairin da ma ba ma sai kun tsaya kun yi wannan cutar da ainihin mutane din ba. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, Sannan ina jiye muku azaba, ma'ana ta rana mai kewayewa da ainihin azaba ko ubangijin ku zai kewaye da ku. Don haka ku ji tsoron Allah, ku bar wannan ainihin tafifi da kuke yi. Na.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما أنا عليكم بحفيظ.
نعم. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم وإن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, shi Annabi Shu'aibu da yana gaya musu, wa ya qaumi awful mikyala, ku cika ma'auni, wal mizana, da abun awo, duk dai ku cika su, ma'ana a timmuhuma, ku cika su bisa yadda ka'idan su yake, bil qisti, da adalci, ma'ana bil adli, da adalci. Wala tabkasu nasa, kada ku tawaye wa mutane ashiyahum, abubuwan su, la tanqusuhum min haqqihim shay'an, kada ku tawaye musu ma'ana haƙƙin su ko ya ainihin yake. Wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi barna a bayan ƙasa, mufsidina, hali kaunikum mufsidina, kuna masu ainihin barna. Saboda kar ku yadda ku aikata ma'ana a irin wannan ainihin barna din. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, a ta me bil qatl, da ainihin kisa, wa ghairihi, da ma'ana waninsa. Saboda kar ku yadda ku aikata ma'ana wannan. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Baqiyatullahi, a ainihin arzikin Allah, rizquhu albaqi lakum, wanda ya saura a gare ku, ba da ifa'il kaili, bayan kun cika ma'aunin nan, wal wazni, da ma'auni, khairul lakum, shehinku alkhairi, min albaksi, daga wannan tawayewa din. Abinda Annabi Shu'aibu alaihi salam yake ƙoƙarin isarwa mutanensa a wannan wuri, ma'ana mutum ya dace da samun alkhairin Allah ko arzikin Allah ya fi abin da yake tarawa. Domin sau da dama mutane sukan yi kuskure ko sukan kasa gane wani abin da yake faruwa da su. Mutum za ka samu yana cutar da al'umma ta wani abun da shi ma kansa idan ya aikata wannan abun sai ga Allah ya kama shi ta wani wuri daban. Amma da zai yi haƙuri da wannan cutar kuma Allah sai ya ɗauke masa wannan abun. Misali, ya yi cuta, ya kamata ya sai da wannan abun, a kaddara a ce ya ci riban 10,000 ne, sai ya zo sai ya yi cuta a ciki, ya tafifi, sai ci riba ko ta 20,000 ko ta 30,000, yana ganin kamar ya samu riba mai yawa. Yana komawa gida sai ya ji an ce masa ai wane babu lafiya, sai a ɗebe shi a asibiti, sai a je a kashe 30,000 a kansa. Kaga maimakon da ya tsaya 10,000 nan, watakila Allah sai ya bar shi, yana komawa goma sai ta amfane shi. To sai wannan abun ya cinye 20 din har ya cinye wata goma a cikin wannan kuɗin nasa. Saboda haka to wannan misali muka yi, akwai hanyoyin cin kuɗi suna nan da yawa. Allah zai iya tunawa mutum kaga ainihin ya kashe kuɗin ba tare da ainihin kuma nutsuwa da kwanciyar hankali ba. To amma idan mutum ya da Allah, riba yar kaɗan ɗin, sai Allah kuma ya masa maganin inda kuɗin ainihin za su tafi. To za haka shi yasa mutum ya dogara da Allah. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaikum bihafiz. Ko kuma dukkan mu sai muka ɓaci, wannan yayi cuta ya ci riban 20,000, wancan yayi cuta ya ci riban 20,000. To in al'umman ta koma haka, kai da zaka je ka sayi wannan abun da ka ci da riba 20,000 din, ka je ka gurin wani, shi ma wancan ɗin irin ka ne, maimakon ya ci kaɗan ya bari, yar wata riban da ka ciyo sai ya cinye ta a wurinka, alhalin shi ma yana ganin ya cuce ka. Saboda haka to wannan abubuwan su suke faruwa a cikin mutane ba sa iya ganewa. Misali kamar misalin da muke kwanan baya akan abin da ya shafi irin ɓoye abincin nan. Ka ɓoye abinci, a misali kana ka saye shi 30,000, kana so ya kai 100,000. A ka sai da shi ya kai 100,000 ɗin. Da misali inda dubu ainihin 30 ɗinka tana nan, Wataƙila in ka zo, wataƙila gini kake so ka yi, za ka ji ya ce ina da wani project ne a gabana. Wannan ginin da zai gina gaba ɗayansa in ba don duniya kayan duniya ya tashi ba, 30,000 ɗin zai gina masa. Sai ya gama ɓoyewan, ya gama ɓoyewan, sai ya je ya samu siminti ya koma 10,000, da kuma 3,000 ne. Wani ɗan uwansa shi ma can ya ɓoye, da ainihin yana sai da shi 3,000 ne, ya ɓoye ya koma 10,000. Kwano zai saye shi da 20,000 ne, wani ya ɓoye shi ma ya mai da shi 100,000. Wani ya haka, duk abin da ya tara ya samu riban sai zai sake miƙawa wani guri ya koma. Gidan da zai gina da a 30,000 ɗin, yanzu sai ya kashe 100,000 ya sake gina wannan gidan exactly a wannan kuɗi ɗin. Saboda haka to duk mutanen da suke sawa kan tsada a zuciyarsu, to kan suke sawa ba sa ganewa. Shi Allah idan kuka sawa kanku rangwame, to rangwame ne zai dinga yawo a tsakaninku a cikin sauƙi. Saboda haka to shi haka Allah subhanahu wataala yake. Idan kun tsawwala ya tsawwala muku, idan kun sauka sauƙin dukkan ku ma'ana zai shafa. Saboda haka to zuciyoyinmu mu dinga saka su a gurin Allah subhanahu wataala in muna son mu dinga samun alkhairin komai na rayuwa. Shine baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minina. Ku dinga tuna Allah, ku haƙura da wannan tafifi da kuke yi. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Wa ma ana alaikum bihafiz. Ni ban zama mai gadi ba ne naku, raqibun ujazikum bi a'malikum, wanda zan saka muku da ayyukanku. Inna ma bu'istu nazira, kadan kada ya koyi ne a hali kauni naziran, ina mai muku gargaɗi ne akan ma'ana abin da kuke aikatawa ainihin mara kyau.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Na'am, qalu ya Shu'aibu asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal halimur rashid. To da ya musu wannan bayani, qalu sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, asalawatuka ta'muruka, shin sallolinka ko kuma asalatuka wata kira'a, shin sallar taka sai ta'muruka take horonka bi taklifin a takallafa mana an natruka ma ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka, ko kuma suka ce asalawatuka addinin naka ne ya kallafa maka cewa ka hana mu ainihin bautawa ainihin iyayenmu. Saboda haka amma asalawatukan shine abin da jumhurin malamin tafsiri suka tafi cewa sallolinka ne suka kallafa maka, domin ita sallah babu annabin Allah da Allah bai bashi ainihin sallah ba, kamar yadda ainihin annabi Isa ya faɗi wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, muddin ina raye zan yi sallah zan yi kaza. Domin sallah kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ke cewa as-salatu rabbi islam al-mar'i, ita sallah ita ce take ma'ana renon musuluncin mutum. A shi musulunci wana wani abu ne mai rai, idan aka bar sallah to kamar an hana shi abinci ne. Yau kan baka yi sallah ba to ran yana ainihin samun matsala, gobe baka yi ba, ji baka yi ba, shikenan sai ga ainihin musulunci babu shi. Sai zama na cewa tsakanin a mutum da sallah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shirka da kafirci shine ma'ana tarkus salati, barin sallah. Saboda haka as-salatu rabbi islamul mar'i, ita sallah tana kiwon musuluncin mutum ne. Da haka mutum ba shi da ikon ya ce shi musulmi ne amma baya sallah. Bambanci tsakanin musulmi da ba musulmi ba shine ma'ana sallah. Saboda haka kamar yadda wata aya take cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Ita sallah tana hana alfasha, tana hana kyakkyawa, tana hana ainihin mummunan aiki ko ya yake. Don haka ainihin duk wanda yake yin sallah kuma sallarsa karɓaɓɓiya, Allah yana karɓa, to ba zai iya aikata munanan abubuwa ba. To yasa suke gaya wa Annabi Shu'aibu a nan, asalawatuka ta'muruka, sallar taka sai take hana ka, a take horonka cewa mu bar bautawa abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma sallar taka ce take cewa an naf'ala, take hana mu mu bari an naf'ala fi amwalina ma nasha, mu bar aiki da abin da muka ga dama na dukiyarmu.
Ka zo kana sa mana ka'idoji, ka sai in mun zo sayarwa mu daina ainihin tanfifi, in mun zo aunawa mu daina ainihin tawaye ainihin ma'auni, ga irin su zakkawa ya gaya musu, ga irin me da aka dukiyar ta dawo ba su suke sarrafa ta ba kenan. Shine ma'ana duk sallan ka ne ya Shu'aibu suke hore ka da wannan abun, an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Kai kai ɗin nan mai haƙuri ne shiryayye. Ma'ana istihza'an ba'a kenan, kamar yadda mutanen Annabi Lutu suka yi masa ba'a, suke cewa innahum unasun yatahharuna, a kori Annabi Lutun nan. Daga baya suka ce innahum unasun yatahharuna, ai su wannan mutanen suna neman tsarki ne su, ma'ana masu tsarki ne. To wannan shine suka ga Annabi Shu'aibu shi ma, ma'ana innaka la antal alimur rashid, ka lalle ka inna shirye ne, ma'ana mu ne batattu. Da haka wannan ba'a ne suke yi wa Annabi Shu'aibu alaihi salam akan wannan hana su da yake yi na aikata munanan abubuwa. Na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
نعم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. A yake cewa ƙala ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ku ban labari mana, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan ina kan bayani ko hanya ta Ubangiji na, wa razaqani minhu rizqan hasanan, ya arzubta ni arziki mai kyau daga gare shi, halalan, ma'ana shine hasanan din, afa shubuhu bil harami, zan cuɗanya shi da ainihin haramun, min al na tawayewa, wa tarfifi, da kuma tawaye ainihin ma'auni. Ma'ana idan Allah ya bani, ai ba zan yi haka ba, domin shi Allah subhanahu wataala duk wanda ya san shi to ba zai nemi abun da yake wurinsa da hanyar haramun ba, domin a duk abin da zaka mallake shi to Allah ya kaddara zaka mallake shi. In ma ka yi haƙuri ka mallake shi ta hanyar halal, in ma ka gaza haƙuri ka mallake shi ta hanyar haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kowane abu ainihin zai zo mutum, ittaqullaha wa azmilu fi dalabi, ku ji tsoron Allah ku kyauta wajen nema. Har ainihin a ruwayar da ake kawowa ta cewa a irin wannan abun wata rana Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu ya shiga masallaci, a ainihin sai ya zo ga wani mutumi a ƙofar masallacin. Akwai irin ainihin a kamar ainihin wannan linzami ne ko abin daure dabbarsa wanda an yi shi da azurfa. Da ya zo sai ya bawa wanda yake zaune a ƙofar masallacin, ya bashi ajiya, yake cewa ga wannan ka ajiye min, in na sallah na fito ma'ana zan karɓa. Da ya karɓa ajiya, da ya fita sai ya tafi. Da sai na shiga sallah, shi kuma sai ya gurda wannan abun. Da ya je ya gurda wannan abun sai je sai da shi. Ana nan ana nan sai wannan abun ya dawo, aka zo sai na da ya gan shi a hannun wani. A wannan abun fa wannan nawa ne. Sai yake cewa ai sayansa ne. A gurin waye? Ya sifanta shi, ma'ana wannan dai wanda aka ba wa ajiyar ne. Sai na da ya ce Allah ya yi gaskiya. Ya ce nawa ya sayar maka? Ya ce dirhami 2 ya sayar mun. Ya ce Allah ya yi gaskiya. Ya ce kaga wannan bawan Allah da na bashi ajiya, dama in na fito ina niyan zan masa kyautan dirhami 2, sai ya gagara haƙuri ya gudu da abun ya je sai da shi dirhami 2. Daman Allah ya yi nufin dole zai mallaki dirhami 2 a wannan ranar. Da ya yi haƙuri da ya same su ta hanya ta halal, amma ya je sayar ya same su ta hanya ainihin ta haramu. To duk abin da ka yi haƙuri in rabonka ne, in ma kana ga haram ka je ka nemo ka samu abun, to da ka yi haƙuri ta halal ɗin ma zai zo maka. Saboda haka Allah subhanahu wataala ke biya Annabi Shu'aibu ke biya musu, in Allah ya min arziki kyakkyawa daga wurinsa wanda ban cuɗanya shi da haram ba, ma'ana to ya kana ganin Zan ainihin ku ban labari mana. Wa ma uridu an ukhalifakum, sannan da haka ba na nufin in saba muku, wa asaba ila ma nahakum, ila ma anhaakum anhu, in je kuma in aikata abin da nake hana ku, fa artakibu, in hau in aikata shi. Ni ina hana ku, sannan ni kuma in je in aikata, ba zai yiwu ba. In uridu, ba abin da nake nufi da ku, illa islaha, sai dai gyara, lakum, a gare ku, bi adli, da adalci, mastadatu, gwargwadon iko na. Shi ainihin dan adam, Allah subhanahu wataala bai taɓa ɗora masa abin da ya fi ainihin ƙarfin ikonsa ba. Malamai suka ce babu ayat tafi rahama tafi daɗi irin wannan ayan take cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa rai sai dai gwargwadon abin da za ta iya yi kaɗai Allah ya ɗora mata. Duk abin da ya fi ƙarfin rai, to Allah subhanahu wataala bai ɗora wa ran ba ma, balle a ce wai ana bin sa bashi ko kaza kaza. Allah ma bai ɗora ba. Saboda haka to yake na nabi Shu'aib yake cewa in uridu illa al-islaha mastadatu wa ma tawfiqiya, kuma da bai kasance ba, shine kudrati, iko na bai kasance ba, illa wa ma tawfiqi illa billah, sai a gurin Allah subhanahu wataala. Shine ma'ana kenan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu tsumi, babu dabara sai a gurin Allah subhanahu wataala al-aliyyi maɗaukaki, al-azim ma'ana mai girma. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu, a gare shi na dogara, wa ilaihi unibu, kuma ainihin zuwa gurinsa ainihin zan koma. Da haka to Annabi Shu'aibu yana gaya musu wa'annan maganganu duka da yana kiransu zuwa ga tauhidi na su ga shi Allah a dogara a wurinsa a wajen samun arziki, shine za a dogara a wurinsa a wajen zartar da duk abin da mutum yake son ma'ana zartarwa. Na.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Na'am. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin aw qauma hud aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Annabi Shu'aibu da yake ce musu wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqiya, kada saba mini ma'ana ya jawo muku mislu ma asaba qauma nuhi, ma'ana abin da misalin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya same ku. Ma'ana mutanen annabi Nuhu Allah ya dulmayar da su a ruwa, to kada fa saba mini ya jawo muku kuma a dulmayar da ku a ruwa. A aw qauma hudin, ko kuma abin da ya samu mutanen annabi Hudu, ma'ana kuma ya same ku na wannan iska mai halakarwa din. Aw qauma salihin, ko kuma mutanen Annabi Salihu, ma'ana abin da ya same su kuma ya same ku na azaba. Aw ma qaumu ludin minkum bi ba'id, ai ga nan mutanen Annabi Ludu ma, wa ma qaumu ludin minkum bi ba'id, ba su zama suna nesa da ku ba a zamani ko kuma ainihin a gidaddaje, ma'ana garin ku da garin su babu nisa tsakanin ku sosai. In kuma zamani ne ma ba a jima da halakar da su ba. Wa ma qaumu ludin minkum bi ba'id, kun ga abin da ya same su, kun ji labari, kun ga ainihin yadda suka kare. To ina tsoron kada ainihin wannan abin ya same ku kuma. Wa adam wa samudan wa ashabar Rassi wa qurunan baina zalika kasira wa kullan darabna lahu lamsal wa kullan tabbarna tadbira. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa adam wa samudan wa ashabar Rassi, ma'ana wayannan mutanen dukansu Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun halaka su, wa kullan tabbarna tadbira. Za kuma ku tsoron haka. Wa ma qaumu ludin minkum bi ba'id, ma'ana mutanen Annabi Ludu ba su yi nisa ainihin da ku ba, da haka kuma ku tsoron Allah, kada Allah ya halakar da ku a irin wannan halakarwa din. A saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran ubangijin ku, summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi, inna rabbi rahimun wadud.
Inna rabbi, lalle Ubangiji na, rahimun, mai gafara ne, bil mu'min, da mu'minai, wadudun, masoyi ne, muhibbul lahum, ma'ana mai soyayya ne a gare su. Ma'ana idan kuka tuba kuka ainihin istighfari, to Allah subhanahu wataala zai so ku, duk abin da kuka aikata kuma a baya Allah subhanahu wataala zai yafe muku. To duka dai wannan yana mukaɗaba da mutanen zamanin sa da yana gaya musu. A wasu ayoyi Allah subhanahu wataala cewa a ainihin a kazzabu ashabul aikatal mursalin idh qala lahum shu'aib la tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin illa ala rabbil alamin. Awfu al-kayla wa la takunu min al-mukhsirin waznu bil qistas al-mustaqim wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. A can dai gaba yake ce musu wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin, ku ji tsoron Allah nan da ya halicce ku da halittun da na farko duka da Allah subhanahu wataala ya halicce ku, to ku ji tsoron sa. Dan haka Allah subhanahu wataala abun tsoro ne, amma ba wanda zai sani sai wanda yake bincike a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Muna ganin yanzu kwanan nan irin abubuwan da yake trending na abin da ya shafi airspace ɗin nan. Wato duk mutum mai wanda ya san Allah idan yana ganin wannan maganganun da suke da abubuwan da suke faɗi da abubuwan da yake faruwa, to ya kai ya ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. Yawwa, in ma'ana abubuwan da suke faɗi ɗin nan na cewa duniyar wata sai ka a duniyar ainihin Jupiter ne ko Mars ne, sai ka sa irin wannan duniyar guda 1300 a cikinta, tsakanin tafiyar kaza da kaza sai ka yi tafiyar kilomita miliyan 100 kaza da kaza kafin ka iso wannan wurin. A shi wannan airspace din ga yadda yake, ga irin su ozone layer yadda suke ainihin kare rana ba za ta shigo ita wannan duniyar da halakar abubuwa ba, da kaza Allah zai kaza, a binciken su suke ganowa. To wannan abubuwan fa sun isa suka gane cewa duk abin da kaga an yi shi to la budda lahu min sani'in, ba makawa akwai wanda ya yi shi. Yanzu wannan kayan da aka zo aka kafa a nan, ga kyamara an kafa ta tana ɗauka, ga ɗan abun ɗorawa, ga haske, ga wani abu, sai ka zo ka same shi kawai misali sai ga yana ta aiki, sai ka ce ba wanda ya yi shi, ai wannan hankali ba zai wannan ba. To amma ga duyoyin suna yawo a cikin space gaba ɗayansu, ba wani abu ne ya riƙe su ba, a ce wannan duniyar kaza ne, wannan duniyar kaza ne, ba wasu ta taɓa karo da wata, ba wacce ainihin ta yi haba wannan aka sai ba wanda ya yi shi. Saboda haka to duk wanda yake cewa babu Allah to ya yaudari kansa ne. Saboda haka to shine Annabi Shu'aibu ya gaya musu wannan maganganu kamar yadda sauran annabawa suke ainihin gaya musu. A inna rabbi rahimun wadud. Na'am.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
نعم. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا نراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. To a nan dai suka ci gaba da tattaunawa da ainihin mutanensa. Kalu suka ce masa ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, mu a fahimtar ma yau yawan abin da kake faɗa. Ma nafqahu ma'ana ma nafhamu, ba ma fahimtan abin da kake gaya mana ma gaba ɗaya. A don haka wa inna naraka fina da'ifa, wallahi muna ganin ka kai da'ifan, mai rauni ne, fina a cikin mu, ma'ana zalilan makaskanci ko kuma ainihin mai rauni. Wasu malamin tafsiri sun fassara shi da cewa shi Annabi Shu'aibu kana dariran, ma'ana iya da matsalan gani, a ganinsa ba mai ƙarfi ba ne, saboda haka suke masa wannan magana, muna ganin kai mai rauni ne. Wasu ma suka ce a'a, ma'anan makaskanci ma'ana ba shi da dukiya, saboda haka to shine suke masa gani, ko kuma a'a shi ba yi da wata fawa daban da za a ce ko shi hakimi ne ko shi wani wanda yake da abu kaza ne, da haka shi ma tabi'i ne kawai. To shine ma'ana muna ganin ka kai ba kowa ba, inna naraka fina da'ifa.
A ainihin wa ma naqulu fi ma tara wa inna naraka fina da'ifa, muna ganin ka ma'ana kai mai rauni ne. To amma walau rara haduka, ba dan danginka da kake da su suna da yawa ba, kai danginka ne a wannan wuri, larajamna, wallahi da mun zefe ka da duwar watsi, da sai mu halaka ka. Saboda haka mutanenka ne kawai yasa ba za mu jefe ka ba. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba wani mai girma ba ne fa a wurin mu, karimun anir rajmi, kai ba mai girma ba ne ga barin jefewa. Wa inna ma rahaduka humul a'izza, jama'ar ka su ne mabwaya, su ne masu girma, amma inda dan ta kai ne da mun gama da kai. Saboda haka suke gaya masa wannan magana, wa ma anta alaina bi aziz. Sai Annabi Shu'aibu ya sake ne ka da baki ya gaya musu yake cewa a qala ya qaumi, ya ce ya qaumi, ya mutane na, a rahadiya jama'a ta azu alaikum, ta fi muku girma min Allah, da ganin girman Allah. Faradul ku katli, sai ku bar kashe ni, li ajlihim, saboda su, wala tahfazuni lillahi, ba za ku kiyaye ni dan Allah ba. Kun fi ganin girman mutane na akan girman Allah subhanahu wataala. Wata kasumuhu, kun riƙi shi Allah din, wara'akum, ma'ana a bayan ku, zihiriyan, bayan gadon bayan ku, mambuzan, abun zefarwa, kalfa zuhurikum, ta bayan ku, la turaqibunahu, ba ka kula da shi, ba ku muraqaba da Allah. Saboda haka to wannan shine abin da yake kiran su zuwa ga maqamul muraqabati kenan. Maqamul muraqabati shine mutum duk abin da zai yi ya fara ganin Allah kafin wannan abun. Shine abin da ake cewa ma'ana muqamul muraqaba. Menene fara ganin Allah? Duk abin da zaka yi ka fara ganin me Allah ya ce akan wannan abun. Ya ce haramun ne, to ka bar shi. Ya ce halal ne, to ka aikata. Ya ce ana so aikata, ka yi gaggawa ka aikata. Duk wanda zuciyarsa take kan wannan abun, to ma'ana shine ke kan muqamul muraqabati. Amma duk wanda bai kula da irin wannan abun, to ma'ana bai da muraqaba da Allah subhanahu wataala. Saboda haka to shine yake cewa a wata katumu wara'akum zihiriya, kun riƙe Allah, kun jefar da harkan Allah zihiriyan a bayan baya. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, muhidin, mai kewayewa ne, bi mata amal, da abin da kuke aikatawa, ilman, ma'ana ilminsa ya kewaye abun, fa yajazikum, zai ainihin saka muku da abin da kuka aikata. Na.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Na'am. Wa ya qaumi amalu ala makanatikum wa inni amin. Sawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib wartaqibu inni ma'akum raqib. Ya sake ce musu da yawa, ya qaumi, ya ku mutane na, imalu, ku yi aiki, ala makanatikum, a bisa yadda kuke na matsayinku, ma'ana halatukum, na halinku nan, inni amilun ala halati, ni ma zan yi aiki akan yadda halina yake. Ma'ana ni ina kiran ku zuwa ga Allah, ku kuma kuna ainihin kaucewa, to ku ci gaba da yin haka din. Saufa ta'lamuna, da sannu za ku san, man yatihi azabun yukhzihi, waye ne wanda azaban da za ta kunyatar da shi za ta zo masa. Da sannu za ku san kuma wa man huwa kadhibun, waye ne makareci a tsakanin mu da ku, wa man huwa kadhib. Wartaqibu, ku saurara, intaziru aqibata amrikum, ku saurari a ƙarshen al'amarin ku, inni ma'akum raqibun, ni ina nan tare da ku, ni ma ina sauraron in ga saukowar ita wannan azaba din. Saboda haka in an fara zuwa wannan matuƙa da dukkan wani annabi kamar yadda muka gani a baya, to ana dab da sauko da azaba kenan. Ma'ana idan annabi ya ɗebe ƙauna akan mutanen su za su yi imani, to sai a fara irin wannan, to ku saurara ku gani, ni ma ina nan ina saurarawa. To daga nan ne kamar yana addu'a ne ga Allah cewa wa'annan fa sun ƙi su bi, saboda haka a halakar da su ko kuma a san da yadda za a yi da su. To a nan ne shi sa Allah ya saukar da ayan gaba sai ke faɗin su ma makomarsu, su mutanen Annabi Shu'aibu. Na'am.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala ma za amruna najjayna shu'aiban wal ladina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa aqadat alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'ida samud. Saboda haka su ma an gama da su kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ma za amruna, yayin da al'amarin mu ya zo bi ihlakihim da halakar da su, muka yi horon a ainihin halakar da su, najjayna shu'aiban, Allah ya ce sai muka tsinci da Annabi Shu'aibu